بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما منعنا أن نرسل بالآيات إلا أن كذب بها الأولون.
Gaskiya ne.
وآتينا ثمود الناقة مبصرة فظلموا بها وما نرسل بالآيات إلا تخويفا.
Na'am.
صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Yau muna 5 ga watan Ramadan bayan hijiran Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina 1446, wanda yake daidai da zamanin da muke ciki. Muna karatu a Suratul Isra. Suratul Isra'i sura ce a Makiya. Kuma in an muku tambaya daga ina ne aka yi tafiya da Annabi Muhammad sallam, daga Makka zuwa Ƙudus, daga Ƙudus ko kuma ka ce wato Baitul Muqaddis, ko a kira shi, akwai sunayen da suke kiran shi dewa, ko a ce da shi Urushalima, ko su ce da shi, a mu musulmai muna kiran shi Masjidil Aqsa ko Baitul Muqaddisi, ko su kira shi su kuma da Jerusalem. Duka wannan Kudus ne. Saboda haka to yana da sunaye da yawa. In an samu karatu na farko za a ji sunayen wato Kudus ɗin yadda na ambace shi. Amma na yi summarizing ne, na ɗan maimaita kaɗan, shine na faɗi sunayen. Almuhim ko kuma muhimmin abin da za mu yi magana, jiya mun kwana a aya na nawa?
59.
A aya na 59. Ba mu ƙarasa ayan ba, lokaci ya yi muka tashi. Ko? To, a ayan yana da bayani. Idan na taƙaita bayanin shine za mu yi a aya ɗaya, za mu samu karatu yau da gobe.
Insha
Idan kuma Allah bai bani iko ba yau, in na ga dama sai mu ƙarasa ayan gaba ɗaya. Amma saboda ku ɗaliban ilimi ne, ina so ya zama abin da muke yi in mun wuce, mun wuce. Wata rana ku ne manyan gobe, ku za ku gudanar da karatu a irin wannan wuri mai albarka. Duk wurin da ake karanta Alƙur'ani, sunan wurin wuri mai albarka, ko a gindin bishiya, ko a gindin garu, ko kuma wato mutum yana zaune a ƙarƙashin kango ko a ƙarƙashin bishiya. Duk wanda yake zaune a wurin, to in yana karanta Ƙur'ani, wurin zai zama akwai albarka. Gida da ake karanta Alƙur'ani, gidan zai zama akwai albarka. Yara da suke karanta Alƙur'ani, yara za su zama akwai albarka. Don haka mu ci gaba da karanta Alƙur'ani a irin waɗannan lokuta da waɗansu lokuta na daban masu amfani. Karanta Alƙur'ani amfanin kan mutum ne, amfanin kai kanki ne, ba amfanin shi malamin ba. Malamin ya riga ya karantar, in kun karanta yana da commission, wato yana da wani lada da za a samu. Wanda suka rasu Allah ya ji kansu, wanda suke raye kuma Allah ya sa a gama da duniya lafiya.
آمين. آمين.
Akwai malama Maman Shamsiya, tana takaba, ta kusa ta fita, kun ga ɗalibanmu ne.